Assalamu alaikum. Yan uwa 'yan Nijar, kuna lafiya dai ko? Da fata alheri. Ina fatan war cikin ƙoshin lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya haka nan. Na farko, saƙon gaisuwa ta, ina ba saƙon gaisuwa ta zuwa da malum na Nijar. Sako na biyu, ina ba saƙon gaisuwa ta zuwa da Abdurrahman Tchiani da Lamine Zeine da Tumba, ina gaida su. Duka dai yanayin su zare, yanayin wanda ya sa kaki da ina ba shi saƙon gaisuwa. Kuma Allah shi musu albarka, kuma muna jinjina musu. Kuma kokowar su suna yi su ci gaba da ita. Babu zancen sha da baya. Waiwaye ma bai ma taso ba. Zancen waiwaye bai ma taso ba, dan waiwaye mai yin shi matsoraci na. Zancen waiwaye bai taso ba. So zana mu Nijar mun san da wuyan su wuyan gyado na. Gyado bai da wuyan da zai kira zai waiwayen baya, sai dai in ya gudu ya ta ya ƙararrawa ya birkito. Kuma in ya birkito, abin da ya birkito shi kuma ya gaba da shi, kuma mun san ƙararre na. Yanzu saro da mi sako wanda zan basuwa cikin Nijar, kwanakin baya na tura ma Malam Hassan wani sako. To yanzu saƙon da nake so in ba da, ina so a fahimta shi ta ko ina, kowa ya saurare shi cikin bangon duniya. Yanzu ina son wagga rigima ta ɗauko tsakaninmu da Benin. Rigima ta wadda an ka bi ta cikin ruwan sanyi, rigima ta ƙarara. Cenan mai akwai shine sai na zai ashi abi ne, ba wanda bai da ba. Wanda bai da duk wanda shi ke ƙarya shi ke yi. Benin ba za ta iya bar Nijar. A bar zancen a yi lisayin a ce alal misalin karamar ƙasa ta, ba wai zancen lisayin a yi karamcin ƙasar ta ba. Duk an kai mai abu shi yadda abi ne, wanda bai da kuma ba zai iya sha da shi ba. Yanzu Benin tana ta ɗauko wanga take-take, an ka lisayin laihin da Benin ta yi ma Nijar sun kai laihi kaza ba lisayi. Biske da ka an kama Bazoum. Bazoum ba ɗan ƙasar suna ba, ba ɗan garin suna ba, ba ɗan uwar suna ba. Mu ne shi ɗan uwar mu ƴan Nijar, mu ne shi ɗan Nijar tsakanin mu. Kenan ciwon Bazoum namu ne mu ƴan Nijar. Ciwon Tchiani namu na mu ƴan Nijar. Menene Benin za su shiga ciki? Iyakata ta koma ganga ta yi kallo. Ko menene zai wakana? Abinda an kasa hannunta ya kyautu inda ƙasa ta mai imani ta kula da shi. Wadda an ka bata amana ta riƙe amana haka nan. Amma yau ba haka nan ba. Kenan menene yanzu kyautu ai da Benin? Benin abin da ya kyautu man nan da an ka riga an ka tsaisuwa mata hiya a tsaida shi. Waɗannan tubbuna da bakin Gaya a faɗa ma Tele, kuma ina gaida shi, Allah shi mai albarka da jama'ar da abba ya gare. Dan na a yanke wannan tubbun, in an ka yanke shi, ai dubara a karkato shi, shi koma ta Birkina. Daga Birkina shi yanke can. Inna yanzu motocin mu da ɗauko kaya suna kamuna. In an ga kuma wannan kuma bai iya yi cikin ƙanƙanan lokaci, to ai ana iya ita China ko Russia ko Korea ko Turkiya ko Iran a ba wani kwantarar wanga wuri. Kwantarar za a ba su, a ba su ta jirgi, jirgi na ƙasa. In ana so a yi jirgi wanga mai tankoki wanda zai zakkuwa to cika mai da nan Gaya shi ɗoka shi kai can bakin ruwa. Can China in so ta kai ta azara jirage, ta azara jirage. In so ta kai ta yi bututun da an kai can a farake shi a farake. Na biyu, in ba a yi kuma jirgin ƙasa ba mai tankoki ba, a yi jirgin ƙasa wanda babba ne, wanda alal misalin kayanmu na 'yan kasuwa a yi musu ƙafa kusa. In jirgin ya taso da can, duk kayanmu na 'yan kasuwa waɗanda sun sauka bakin ruwa na Togo gaba ɗaya a lodo su a shigo da su cikin Nijar. In motoci ne an ka sayo, in abinci ne, in menene, a shigo da shi sauƙaƙe. Baya da haka, kenan nan wannan wuri an samu ƙafa kusa ko? Kenan yanzu menene yan makara? Sai a gince kuma a yi maye-mayen hazanan da an san giri wannan mai ɗoka sama shina ɗauke su. A cika su da nan wannan wurin, in an ka cika su, jirgin ruwan ya to ka kaya, a koma kuma a loda waɗannan tankokin na mai. In an ka loda su aka su can bakin ruwa. Can China ita ta san wanda za ta yi da kayanta. In loda za ta yi da wani babban jirgi irin wannan na dako, ta loda ta yi da su, ba sai ta horarke ba. In kuma horarke za ta yi cikin jirgin ta na ruwa, ta horarke da nan. Benin da yau nan mun riga mun kare da ita, mun kai mata haka. Wani cece ku ce riga ya riga ya kare. Da ita da Faransa da Amurka da menene a bar su can su ci kansu. Wazaran su za ta barkiya. To yanzu an kai wagga man mu ya ta sauƙi. Kuma harkokinmu na kasuwanci tsakanin Mali, Burkina ya to muna sauƙi. Tun yan motoci na za mu saye waɗanda za mu saida su a zo saman wannan jirgi. In abinci na a zo saman wannan jirgi. Yanzu kenan komai ya to muna sauƙi ko? Ita kuma Burkina ko ana ha maza ha mata, Abdurrahman Tchiani, ka nuna ma Burkina da Mali uwanmu guda kakanmu guda. Ka nuna ma Burkina da Mali ubanmu guda kakanmu guda. Ka nuna ma Russia da China da Korea da Iran Da Turkiya, ka nuna musu lalle waɗanga sun nuna maka maza na, kai ma kanka kana nan biske da hanyar sai ka nuna musu kai ma kanka uba na aihe ka, ba wai zuwa na an ka yanka baro ka da ban icce ba. Za ka nuna musu kai ma kanka namiji na. Yanzu menene nake so? Waɗannan ƙasashen, Abdurrahman Tchiani, ka gince zinariya ta Niger da uranium na Niger wadda an sa mai da hannun China, to da zinariya da uranium, tun su waɗannan ana cewa ba ƙasa rutta za ta zakwa to ta yi cinikin su gaba da gaba ba. Tun akwai ƙasashen su manyan ƙasashe ba su bari to su yi ciniki da gaba da gaba ko. To ka mika wannan kwantara da Rusiya. Ko ton nawa an ka ɗiba na uranium cikin Niger, an san kuɗin shi kasuwar duniya ko, ka mika ma Rusiya. Kai dai baka komi, kuɗi ka jira su ka maka. In kuɗi za ka zo ka amso, ka amso. In kuma abinci na za a sayo, a sayo a ka maka. In wani tufa na za a sayo, a sayo a ka maka cikin kuɗinka. In waɗansu makamai na za ka sayo, a sayo cikin kuɗinka a ka maka. Kenan ka ɗebe da wuyanka. Kai dai uranium da an ka yadda shi da cikin Niger, an ka kilga, an ka san ko ton nawa na kawai nan Rusiya adda magana. Kenan in ka yi haka ma kawai, kenan Rusiya kuma ka ba ta incin da za ta kwanci kwancin kwana duk waɗannan ƙasashe da annan suna baya gare ta, suna ƙiyayya ta, ta rabka musu bulala. Bulala kuma ba ma zancen wai irin bulala wa gaba, bulala ta so shi kuma zai rabka musu, ka gane ko. Kenan uranium sai ƙasar da ya ga dama ta zai sai da ma, ƙasar da ya san tana hulɗa da shi, wanda ya san ko yau gobe ko yaƙi tashi tsakanin mu ƙasashen mu na Afirka, ya ba su hannu ya ce su dawo mai, za su kama mai, kenan ya shigo shi ceci Afirka. To ayi wannan da Allah ya so mu kuto wannan kici daga wuta. Uranium mu na Niger da zinariyar mu da menene, a miƙa shi da hannun shi. Komi an ka so a san kuɗin shi, ko kan nawa aka so a ƙasar duniya a miƙa mai. Shi san marugun can shi. Dan nan kun ƙara da wani cece kuce na waɗansu ƙasashe. Kenan da an ga wata ƙasa ta sayo uranium da wani wuri ko ta sayo menene daga Rusiya ta sayo, mai iya zuwa ita shi mukutun magana irin nan shi washe shege hanci biski da hanya. Dan Allah ina fatan haka nan zuwa gare ka Abdurrahman Tchiani. Na biyu, so zaɓin da an ce za a ɗauka, mu ma kanmu Allah ya sa da mu cikin wannan za a yi. Ko da mun tsuho na ko ba mu tsuho ba, Allah ya sa da mu za a yi. Kuma Allah ya sa duk inda an ka ɗauke mu kuma a kai mu bakin bodar da tana nan tana kai tsaye da Niger, a kai mu can a ajiye mu. Mu nuna musu wasu kununnin maza na, mu ma kanmu mu nuna musu maza na. Na biyu, Burkina da Mali, Abdurrahman Tchiani ya kyautu alal misalin, ba wai zancen wai a ce a sai sa musu ɗanyen mai ba, ka ce musu kowane cikin ƙasar shi shi gince shi bututu na mai, wanda mai zai tafiya cikin ƙasar shi, su tace cikin ƙasar su, 'yan ƙasar su samu aiki. 'Yan sun tace sun sai suwa su kawo maka kuɗi. Wanda an ka ba Bene wanda incin da za ta tace mutum 3000 cikin Bene su samu wannan aiki, yana za a ce a cikin Bene su samu wannan aiki makiyan mu, eh? Ya kyautu a ce 3000 na an raba su ko ina 500,000 a ce Burkina da Mali sun samu aiki ƙarshen wannan abin. Ko tsakani da Allah, dan mu yanzu tsakanin mu da ɗan Burkina da ɗan Mali ko, to ko babu zancen wai wani alal misalin ko hura ta hatsa mu a ce wani shiga tsakani, a'a, wannan sai dai a bar mu iko shiga tsakani shi raba. Duk ɗan Nijar da ɗauki hannu ya miƙa ma ɗan Burkina biske da shi miƙa mai hannu ya ce shi buge shi ba da gaisuwa ba, wallahi ni dai ta baki na, na ce mai uwar uba ba su aihe shi ba. Wallahi sato shi an kai. Duk ɗan Nijar da ɗauki hannu ya ce shi bugi ɗan Mali, na ce wallahi uwar uba ba su aihe shi ba, sato shi an kai. Dan bai san ciwon kanshi ba, irin waɗannan na da fiɗa kuma su busa wuta kuma ta ƙasa da ƙasa. Dan Mali da Burkina sun yi mana tsaye da ƙafa guda hira satto. Kuma mu ma kanmu ƴan Allah da duk abin da sa sun ka yanka uwayensu a kanmu, mu ma kanmu sai mun yanka namu a kansu. Kuma Allah shi ma Ibrahim Traore albarka, Allah shi ma Hashim Kwaita albarka na Mali. Kuma Allah ya share kwanansu, kuma Allah shi ba su incin wannan kurar sun ka sayo wa gaba, Allah shi ba su incin kulliya ta ko ina sun ka shiga cikin duniya. Ina fatan haka nan. Abdurrahman Tchiani ubansu ne. Menene ubansu ne? Ya zamanto ya girme su ko shekaru. Kuma sun ka tsaya kuma sun ka saurari abin da Abdurrahman Tchiani da ke gaya musu. Shi kaɗai ma abin alfahari na gare mu cikin Nijar. Mun ji daɗin haka. Ku dibi ku gani wa, ba har ƙasashen mu guda ba, amma sun fito sun ka goya ma Abdurrahman Tchiani, suna sauraron umarnin Abdurrahman Tchiani, duk abin da ya ce musu kuma haka za a yi. Shi kaɗai mun ji daɗin haka. Eh? Mai ƙasar Togo shi kuma gashi a waye gari shi kuma kanshi an ka rufe muna hanya ta ko ina kuma ya buɗa muna hanya gashi nan, ko mai ƙasar abin gana mai sunan Togo da ya ka gane ko. Shi ma kanshi don Allah da shi da Ibrahim Traore da Hashim Koita da Abdurrahman Tchiani, na roƙe ku saboda Allah, malumma na Nijar, kullum kun tashi yin addu'a. Don Allah, don Allah ni koma ni roƙe ku, don Allah ku sa addu'a waɗanga bayan Allah ciki.
Muka fatukan Nijar Allah da iko ne ta zama na cinan ta lamu lafiya, a waye gari ta tashi a waye gari lamu lafiya. To muna fatan waɗanga ƙasashe guda ukun ga da Mali da Burkina da Togo, Allah shi ba su incin zama lamu lafiya. Wannan mai ƙasar na wannan ƙasar, Allah shi mai albarka, wanda ya an karuhe muna ta ko'ina yau bawan Allah ga saboda shi mun ka samu sarwa ƴan uwan waɗanda an likita da ƴan ba da saboda shi ba da ƴan uwan waɗanda an likita, Allah ɗaya san ko za su mutuwa. Saƙo na biyu, abin da nake so daga iyakar Burkina da Benin sai da takka iyakar Nijar da Benin, don Allah a gince a samu haɗin ramin da ya kai ko haɗin mitar 50 a gina shi ƙasa ko tsawon mitar 10. Duk ƙasar da an kai suwa a jirge ta cikin Nijar, a yi musu za mu kare wurin da ko ta kwana za su samu wurin da za su mai su martani. Wannan rami na gaba gare su. Baya da haka, 'yan Allah ya sa an samu kuɗi cikin waɗanga manyan ƙasashe a ba wata ƙasa kwantara da Allah ta kawo mana ƙarhe wannan wuri a samu na wannan waya habbela kawai a yi mana shinge tsakanin da wannan ƙasa. Kwalta mu ma wadda ta cikin Bene, don Allah kwaɗin mitar 50 nan a kace ta a yanke ta da su da turawa a ƙyale su can, sai mun gani kuwa za ta kwashe tsakanin su. Sozawa kuma waɗanda aka nan 'yan Nijar na cewa ba za a ka sozawan wata ƙasa cikin wata ƙasa ba, duk ƙasar da aka yaƙi yaƙi duniya Allah ga dole na sai sojin wata ƙasa ya shiga wata ƙasa. Sozawa waɗanda an ka ɗauko na Rosiya an ka kawo suna koya ma sozawa mu an tardima sun yi ƙalilan. Ko cikin ba a yi ba, Nijar jiha nawa na gare mu? Jiha takwas gare mu ko cikin Nijar ko nawa? To ya kyautu cikin jiha takwas ɗin in ba a samu sojin Rosiya ba da na China da na Korea da na Iran da na Turkiya, in ba a samu soji dubu dubu cikin wagga jiha jiha, to ya kyautu ko soji 500 na a samu ko cikin wace jiha wagga ta mu ta Nijar jiha takwas sun ga a kasu a shirge su. Ai lissahin sozawan da an ka na Amurka da na Faransa soji dubu nawa suke, kuma ana biyan su albashin Nijar, kuma su to kuma su yi swata cikin Nijar su kwashi kuma abin da kuma ba hakkin su ba. To kakara waɗanda su za a kawo su, an kasu ga aikin da ya kasu kuma ga abin da za a ba su, kuma kowa ya san da haka nan ba za ku zakkuwa na mun su mun wani swata ko su mun wani kasalan da cikin ƙasar mu ba. Kowa ya san da waɗanda an kasu bakin kamfani sai kamfani. To so zan Faransa, Nijar sai ta kai ma ta kusa koma ta da hannunsu, duk inda son gira ma huda su kai. Suna su ɗauki 'yan matan mu, suna su ɗauki zaurin mu, suna su ɗauki matan auren mu, su su yi abin son gira ma da su. Eh? Haba, ina ma yin malum na cikin Nijar, ina na son ina son ka kwana. Eh? Kai ha mutuwa wurata aka yi ba abu. Amma kuma ko yanzu mayan malum ma na yi godiya kuma Allah shi muku albarka. Kun yi fama, amma kuma ka a ja da baya. Ka a ja da baya. Yaƙi yanzu na shi kafa. Yaƙi yanzu na shi dan duk wanda ya ɗauko ɗan zaki ya ka cikin gida nai ya aje, to shi tabbata wa in ya fito da wurin kiwo ya to bai ga ɗan nan ba, wallahi zai amsa cinan iskan wanda ya ɗauki ɗan nan, zai kama biyar cinai sai ya kawo wurin. In ya kawo wurin wannan na Hausa a shege hawa dan nan na Hausa a mutuwar da ba ta da baki. Turawan nan ho yanzu ina shi ina ganin an yi kuskaiwa ƙarshen su wa an yi kuskaiwa ƙarshen su. Tun abin da su ba su so zai faruwa gare su. Wanda muke nan cikin ƙasashen waje muna tsulla tsulla maka mallam muna yau gobe a kore mu nan na jibi a kama mu nan na jibi a ruhe mu nan na gata a kai mu nan na gata a cewa ga hanya ba ta biyuwa, to yanzu haka za ta faruwa gare su. Wallahi talauci wanda za ku shirin yi gara talaucin da mu tun da jiya mu talauci ko da ya shigo mu, mun wa Allah godiya, mun girga mun gade shi, mun sa hannu biyu mun karɓe shi, ba mu samu daɗi ba tun farko. Cikin wahalar mu muke kenan, wahalar mu mun karga mun ka jure da ita, mun ka ɗauki abin mu mun kai sabo da ita. To su da sun ka waye gari cikin daɗi, ko menene suka buƙata ga su gaba gare su. Yanzu ya waye gari wannan abin yau Allah da iko ne ya to ya kace. Kaka ka aje irin wannan mutum mai wata rayuwa, kaka za ka aje shi? Eh? To kenan washi ga wannan lokaci komai shi na iya yi wa. Tun da ka ga wannan lokaci na za su zance wancan su watso cikin ƙasashen mu su nemi aikin yi, masu yan kuɗin su to cikin ƙasashen mu su laɓa da talaka mu su buɗe yan sama sananin nan da za su samu su ci. Kuma ba za ta yi wa tunda ba za mu rida da su ba. Ba za mu rida da su ba. Kuma yanzu ba wai zancen alin misalin bature ba, ko ɗan Nijar yanzu yau ya kai wurin da a tahi tsaye a ra harkar nan ta ɗebe idanun sanin ta sa na mugunta. Kowa da kanewa da kane kuke ku da mutum, in ka ga sarki bako bakon nan baka reda da shi ba, ka zo wurin shi, wani bakon can na ni wurin ka sarki ba bakon nan naka ba reda da shi ba.
In ka ga kunnen uwar shege, kai dubara ka lalube mai gari, ka faɗa ma mai gari. In mai gari bai ɗauki mataki ba, to kai dubara ka sa lamba ka kira iko su zaka. In sun ka zaka iko wa za su fara tunguma, mai gari za su fara tunguma. Tunda na gama mai gari, mai gari in yi zaka wurin wa zai tafiya? Wurin wannan wanda ya kira iko. Kai a kana an kai bakon ga bakon kana ka san shi ba? A'a, ban san shi ba. Menene kashi nan? Ka san tafiya shi, ka san ba tafiya shi ko a kana take ba. Kenan da shi da mai garin kenan suna da laifi, da wanda an ka abin da wancan na mai garin duk gaba ɗaya ana da yancin a tungume su, a kai su kotu a rufe su. Tun an kai ƙara wajen su, sun ƙi a zo a gani. Ya kyautu alal misalin kai wani Nijar in ba hamina ya ci mun saba Nijar babu za a yi dan ta'adda shi ta'addanci, tunda Nijar kasan makiyaya ta. In an buɗe rezo ko ina, an sallami rezo ta ko ina, ban ga ina dan ta'adda zai ɗauko makami na ba shi bullo sai ya kare gari makiyayi bai gane shi ba. Duk ƙasashen da aka yi ta'addanci a ce ta'addanci ya tasiri, ƙasashen da ba su da makiyaya na. Amma Nijar alal misalin kasan makiyaya ta, in ba da makiyayan sun ka riga su ma kansu ba yanzu sun ka goya ma yan ta'adda sun ka san tare da su ba. Ban ga wanda za a yi na ba a ci Nijar a cire an ɗauko hari an kawo cikin Nijar an cuta ma Nijar makiyayi bai gani ba. Kenan kuma akwai matsala guda, matsalar rashin rezo isasshe. Tunda in babu rezo makiyayi ko shi na da telefon kamar hannun shi, shi na son shi kira ba zai iya kira ba. Na biyu kuma su kuma so mu da an kai suna da su soji ya sa tuni ya ɗan maɗan ya san da shi yau ko yau ko gobe na mutuwa. An san mutuwa tana da hannun Ubangiji, an san mutuwa kuma tana da hannun Ubangiji, an san mutuwa tana da hannun Ubangiji, amma soji ya san da soji shike, ya san da ba horar hula shike ba, ya san da turar da ya sa tuni wa turar na ya ɗebe rayuwar shi gare shi. Kenan ya kyautu yau so za an ka kire ku, kun ka gaya ma mai gidanku yace sai an tsaya wani zanen kabli da ba'ari, to ku dubara kawai ku taka motoci kawai ku da wannan wuri. In kun komo mai gidanku na ku dubara ku kai ƙarar shi, ku kai ƙarar shi wajen mayya na sama gare mu. An kire mu lokaci kaza, lokacin da ya kamata mu kai doki, mun ka ba mai gidan mu umarni, amma ya kan matsaya sai an yi kaza, sai an yi kaza. To kenan waɗanda sun ka to za su cuta ma talakawa, kenan sai su bayan sun yi sa'annan za mu zuwa mi mun kai. In ma talakawa ma sun kai shirin da mun taimaka mallan su ɗauki makamai su huɗa da mu, suna da gaskiya, suna da gaskiya. Tuna duk wanda an ka kira yara tsawon awa guda, awa 2 bai je da wuri ba, wurin da kuma bai wuce tafiyan minti 30 ba ko awa guda da mota, a ce wannan wuri iko bai zo ba, kenan ya kyautu alal misalin talakawan ma, talakawan garin ma in sun ka shiri ma kawai sun ka dibi wannan abin ma ya ci musu tuwar ƙwarya, ya kyautu ma in sun iko sun ka saka ma kawai ko ba su yi waɗa da iko su liƙa motocin su wuta. Suna da gaskiyar su, suna da gaskiya. Dole na mu huɗu ga magana, kuma iko kuma ku yi hankuri, gaskiya za mu gai. Kuma ba wai na suka talaka na ba, a'a. Kuma kanku iko ku san da talaka nan da abbakin daji, ku san suna uwayen ku, suna ubannan ku, su sun ka aihe ku. Bar ganin dan ka sa dan mira ko ka koma cikin birni ka yi kuɗi, ka haita batun abokan karar kun ta zango guda, ka haita batun abokan aiho ubanka, ka haita batun dan uwarka, ara horurar ta ɓacewa wallahi ran nan sai kana labin ma'aihuwarka. Tunan munan ƙasar da muke cikin ta mun sani, mun gani na yaƙi ba abin alheri na ba. Nan cikin biranen ƙasar da muke in ta lalace maka mallan zaka iske mutum ya kwashe kayan shi ya lalabe ƙauyen su inda an ka aihe shi, ya ta wurin yan uwa tare an yi gungu a gabin da Allah zai yi. To ba mu allashin Allah shi kama Nijar ta koma wannan yanki. A kiyaye wa, a kiyaye. Amma ita bai ne abin da ni girgaggen nan wannan dan Allah cani shi diba shi gani. Kashikin nan da Burkina ta shibgo da waɗanda Nijar ta kawo ana ce a yi noman rani da su, ban ce ba a yi noman rani ba, a raba waɗannan tura-tura. Kin giya aza su wurin wannan ramun a raba mu da Bene a kawai iyaka. Iyaka kuma ta rami, faɗin metar 50 tsawon shi ƙasa ko metar 10 shi kai. Tsakaninmu da Bene a yi wannan. A bar cewa wai alal misalin wai ba mu da alaƙa, wai alal misalin tsakaninmu da 'yan ƙasar Bene, 'yan uwanmu na menene kaza kaza mai ƙasar Bene na muke shi da matsala. A'a, wallahi talakawan Bene akwai matsala tsakaninmu da mu da su. Tunda menene yau waye da gwamnati? Talakawa ko? Yanzu war ake ana wanga abin ba a taɓa ganin rar talakawan Bene sun kai to ba sun kai kamar za su kai wa gidan mai ƙasa na Bene ba. Ba a gani ba, sai dai su irin na abin kawai a murshe su kawai su maka. A in gaskiya suka su hito, a in mutuwa sai dai a kwalta su biske da hanya kawai su hito. Ba za su rida a raba su da 'yan uwansu ba, kamar wanda 'yan arewa na Najeriya sun kai. Kuma Allah shi musu albarka, 'yan arewacin Najeriya ko gobe kai ma Allah ya sa ma Allah shi ka abin da ma arewacin Najeriya zai bulla shi game da Nijar.
Mu ga uban zai yin wani abu. Yan arewa Allah shi musu albarka, kuma Allah shi malaman su albarka, kuma iyayensu da kakinnin su da sun ka aihe su kuma Allah shi musu albarka. Wanda an raye Allah shi mai albarka, wanda ya kwanta hannun dama Allah shi yayi kasa goshin shi. Yan arewa na Najeriya ba su rage mana komi ba cikin zaman duniya. Komi aka yi sun yi mana shi. Amma bene kat Allahu akbar, Allah sarki, Allah wadda naka shi lalace. Kai ka diba kai balaka baka fata maka mallan ka koma ka goya mashi fata maka mallan ka bar baka fata. Kai da matsayin bawa na ta kowane ɓangare ka shiga za a diben kai. In ɓangaren Laraba ka shiga bawa aka diben kai, in ɓangaren Turawa ka shiga bawa aka diben ka. Eh? Waɗanda kuma za ka ga dama kuma ka ce ka to kai magata, amma bai san tahiya na, bai san wahala ba, bai taɓa tahiya wurin yawon ƙasashen waje na wurin neman wani abu ba, bai taɓa zuwa ba. Duk zuwan da shi sai da shawo jirgi ne ta cikin bid'a shi ta shi komo. Amma shi tambayi yan ƙasashen waɗanda a ƙasashen waje. Yan Bene inda suna jin ciwon Niger, wallahi da yanzu mai ƙasar Bene cikin bune in bai sabka da yanzu dole ko ya hankuri da su tura nan sun yitar cikin Bene. Tun yanzu an sun kai to sun kace mai zaɓe guda, au turan zai zaba ko su zai ta zaba, wallahi za a yanta kari. Sai mun ga duka talaka na zai kashe shi kawo talaka shi kawo tura su zama na cikin ƙasar. Eh? Shi kashe talaka na shi kawo tura mu gani hanci guda su kuma tura su rasu kashe shi su riƙe Benin. Eh? Wai kuma ana cewa Alassane Ouattara, Alassane Ouattara, Alassane Ouattara, menene Alassane Ouattara? Ha? Watara menene aka nuna Watara? Watara shi shina nan cikin watarar shi kuma insha Allah sai ya mutu cikin watarar shi. Eh? Menene zai yi da waɗannan ƙasashe? Shi sauran su kama kowa abin zai biyo mai baya. Shi na so bai so loron bagabo sai ya ruhe shege. Sai ya kusa na ƙarƙashin ƙasa sai ya yi shi, kowa na ganin haka nan. Ni na ga yawan ga magana. In Allah ya sai ya kurkuto na ƙarƙashin ƙasa. Kowa na ganin haka nan. Kusan lokaci dai kawai. Eh? To don haka ina gaida ku 'yan uwa 'yan Nijar. Kuma yanzu ga sako zuwa da Malam Hassan, ina gaida shi. Allah shi mai albarka. Da ambasadar zama lafiya. Hawaye kuma akwai wani tarki hawaye shi ma shina hitowa shina naɗi da kwarar rawani, shina fassara zuwa ta kama da yaran Arbi da yaran Hausa har da Buzanci ma shina fassara, shi ma Allah shi mai albarka. Waɗannan kuma sun nuna mana su kuma ko cikin buzaye sun nuna mana waɗannan majiya ciwon ƙasa na. Sun nuna mana lalle buzaye na asuli na asuli na asuli na gaden gaden, ba wai irin buzayen ga na yanzu ba masu yin naɗi maka mallan su liƙe idanu don su cutu mutane ba, a'a sun nuna muna iya ne. Sartu ambasadar wannan ɗa Allah shi mai albarka. Kuma ina koma gaisuwa ta duka da kabilar cikin Nijar, ba wani ba na zaɓe wanga na zaɓe wanga na duk kabilar cikin Nijar ina ba su gaisuwa. Ina fatan kuma waggar gimar ta zaka Allah shi goda muna an ruhe ta mun ci unhwanin arzikin ƙasar mu duk mu riƙa tare. Mu wazaran mu babu wani bambancin kabila Nijar. Kaga Bahaushe ya ta ya kire buzan ya hawa karanta. Bihilla ce ya ta ya kire Bahausa ya hawa karanta. Bahaushe ya ta ya kire Bihillata ya hawa karanta. Haka buzu, haka bazabar me, haka kai duk kabila cikin Nijar kowa na auren wani. Eh? To ya na samu da waɗansu iyan banza da Allah ya riga ya kawo musu waɗanda ko garaji ma ba su yi wankiya, fitsari ma da tsaye suka yin shi, su to maka mallan ƙasar da atta musulmi su ce to su kawo mana doka murida. Eh? Tana yi. To abadan, abadan ba za su iya ba. Su jira lokaci kawai. Kuma Allah ya riga ka ƙarshen su kuma da gamin kuma sai sun yi ta. Suna so ba su so. Ƴan uwa ina gaida ku, Allah ya tadda mu lamu lafiya duka kafin ƙasashen mu na Afirka, ban ɗebe ko ƙasa guda ba. Ina fatan Allah ya sa su tashi su girgiza kamar waɗannan ƙasashe ƙasa uku sun girgizar kansu sun ka ɗebi kice daga wuta. Muna fatan duk ƙasashe na Afirka ta su tsaye haka nan. Haka za a yi sai da jama'a. Haza salam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.